Ka mutu da ka mutu, kullum ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan, kullum ka dinga kwana da tashi za ka yi kwanciyar kabari. Yadda muke darasin nan, wataran darenka na farko a kabari kenan. Da ka yi wannan kwanciyar da ka yi, ka dinga tuna wannan, ka dinga tuna wannan, ka dinga sassauta ma kanka, ka dinga rage rigingimu ma kanka. Akwai kwanciyar kabari, akwai tashi a gaban Allah, akwai sakamako wuta ko aljanna. Ka dinga wannan tunanin da gaske ne, ka dinga wannan tunanin. Allah ya ce ka gargaɗi waɗanda suke tsoron a tada su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun san in an tada su ba wadda ya isa ya ƙwace su a gaba ga Allah. Kullum ka dinga wannan. So ba abin da za ka dinga tunawa ba kenan. Ka dinga tuna laifi ne kake, laifi ne kake yi. Kar ka yaudari kanka, ka bari kawai, ka bari, kar ka bari ka mutu kana yi.
Amr ibn al-As yana cewa wa ƴaƴansa, wai me yasa ba za a samu wani ya gaya mana yadda ake ji ba ne yayin mutuwa? Kowa kawai sai ya mutu haka, ba zai dan yi mana bayani ba. Sai shi ya zo, sai da ya zo iktidari, sai Abdullahi ya ce, yawwa sifu lana, gaya mana yadda kake ji, kai ka gaya mana. Sai ce ban ga mala'ika ba tukun, don ya ga mala'ika ba zai iya magana ba. Sai ce amma bari in dan iya daurewa in gaya muku yadda nake ji. Ya ce wallahi ina ji kamar sama ta sauko an ɗora mun nauyinta a kaina, tsakanin sama da ƙasa ba kowa sai ni, amma ta zo ta danne ni, ina so in miƙe sama. Ya ce ina ji kamar an ɗauko raina ana so a cire shi ta cikin ƙofar allura. Daga baya
Imani, mu gyara imani, mu gyara aiki na gari. Ita mutuwa dole ce, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halinta. Yan uwa, mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Tattalinta kiyaye haddi, wato kiyaye dokar Allah kenan. Zuciya ta yi ijtihadi, wato zuciya ta yi ƙoƙari fari da ɓoye a bar fasadi a zahiri da kuma a ɓoye a daina aiki na barna, har akai ga biyan maradi, wato har akai ga biyan buƙata, ba sai an santa lafiya ba.
Wanda zai mutu fa a zo a faɗi cewa ya mutu, amma wallahi ba za mu je sallah ba. Mutane da yawa sukan mutu a zo a gaya mu a ce in je, ba ma in yi musu sallah ba, ni ba zan je masa sallah ba. Duk wanda ba mutumin kirki bai mutu, wallahi ba zan je sallarsa ba. Ba da wannan lokacin. Lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji, ana ce a gyara baya gyarawa. Ya ɗauke mu duk aikin banza muke. Don haka shi ya mutu irinsa su je su masa sallah, mu ba za mu masa sallah ba. Amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komi naku, za a kulle shago, a rufe ofis, a rufe gida, kowa ya fito, kaga maza da mata, mata sun fito an cika saboda wane ya mutu. Ba komai ya ba su ba, halinsa ne ya jawo masa haka. Ku yi hali mai kyau, wallahi hali mai kyau babban jari ne.
A ina ya karar da ita rayuwarka? Dan Allah, duk wanda yake saurare na yanzu, in ya kai shekaru 50 ko 60, ya tsaya mai wannan tambayar. Rayuwar nan taka yanzu, ka yi tunani. Yanzu na baka minti 1, kuma kar ka zo ka bani ansa, ka yi tunani ka amsa wa kanka. A ina ka karar da rayuwarka? Yanzu shekarar ka 50, ka iya karatun Ƙur'ani? Ka iya karatun hadisi? Ka iya sallah? Ka iya karatun tahiya? Da za a mutu a gidanka yau da daddare, ɗanka ne ya mutu ko matarka, za ka iya wanke ta ko za ka iya wanke shi? Da za a jefo maka yadin likafani, ka iya ɗinkawa? Da za a ce an waye gari mahaifiyarka ta rasu, mu tura ka mu ce yi mata sallah, ka iya? Kowa ya tunani ya amsa wannan tambaya amma a zuciyar shi.
Duk inda Allah ya kaddara zaka mutu, to sai ka mutu a wannan wuri.
A ina ka karar da rayuwarka?
Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mutum bai san a ina zai mutu ba.
Ku saurari wani hadisi mai haɗari ku ji.
Wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda aka rubuta zai mutu a gari kaza, wallahi bai sai mutu a wani gari in ba shi ba.
Hadisi ne sahabi Abu Hurairah ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Amma ya za a yi, wata buƙata ne za ta kai shi wannan garin. Idza ma himamul mar'i kana bi baldatin da'athu ilaiha hajatun faydiru.
Qala, Annabi ya ce, a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana.
Idan an kaddara mutuwar mutum a gari kaza, to wata buƙata kawai sai ta kama shi zuwa wannan garin, sai je mutu kawai.
Allah ya gama yanke hanzarin duk mutumin da ya shekara 60 a duniya.
Ko kasuwanci ko magani ko wani taro ko zumunci ko wani abu daban ko yawon duniya, sai ya je can kawai mutuwa sai ta ɗauke shi.
Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya, idan bai bauta wa Allah ba, ba shi da wani jawabi da zai wa Allah, Allah ya saurare shi.
To mutuwa bayan da za a yi ka kauce mata, dole za ka mutu. To amma damuwan bayan mutuwan me zai biyo baya?
Wannan hadisin to.
Kowa ai yana tsoron mutuwan nan saboda bai san abin da zai biyo baya ba ne. Inda kana da garanti bayan an mutu rayuwar ta fi daɗi fiye da kafin a mutu, Da bara ka ji tsoron mutuwa ma. To amma ɗan adam har abada abin da ake so ya zama bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah da ƙaunar rahmar Allah subhanahu wataala. Amma babu yadda za a yi ka ƙaunaci rahmar Allah, dole sai kana da'a. Idan kana ibada, kana yi wa Allah da'a, za ka sa ran rahamar Allah ta'ala. Amma kuma kai kullum baka rabuwa da sabon Allah, wannan shi zai sa ka ji tsoron kada Allah ya azabtar da kai, sai ka dage wajen da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu irin wannan, shikenan sai ya zama kullum yana cikin shirin mutuwa. Koyaushe mutuwa ta same shi babu laifi, kawai koyaushe ta zo ta same shi ma shi a shirye yake. Amma in ya ce ni yanzu matashi ne, sai na tsufa zan yi sallah ko dan.